السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba da assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah a ci gaba da karatunmu a wannan littafi na Nurul Yaqin fi sirati sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam. Yau Lahadi 9 ga watan Safar shekara 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan 8 2003 miladiya. Yau darasi na 23, muna wannan masallaci na Ihya'us Sunna a Dalat Road cikin garin Sokoto. Malam uzuri ya riƙe shi, yau ma zan riƙa mishi insha Allah. Muna cikin bayani akan cutarwa da aka yi ma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi da sahabban shi, wanda kamar yadda muka yi bayani wancan darasin, wannan yana daga cikin sunnatul ibtila, wato sunna ne na Allah sai an jaraba ka a rayuwa. Kowa da irin jarabawan shi. Wani jarabawan shi za ka ga ciwo ne, wani talauci ne, wani rashin ‘ya'ya ne, ko wani kuma an ba shi ‘ya'yan ba su da kirki, wani kuma fitina ne a cikin gida tsakanin ‘yan uwa. Haka kowa da irin matsalar shi. To duka wannan Allah yana jaraba mu ne, wani da a ƙara mashi darajar shi, wani kuma laifukan da muke ne, kamar da in yaron ka yi maka laifi ka ɗan ja mashi kunne. Allah madauki sai yana cewa a hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Wani waje kuma Allah ya ce zahara al-fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas li yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. To shi wannan kamar yadda muka bayani, wannan irin cutarwa da aka yi yana da amfanin shi. Da abin da ka gani Allah akwai hikima, saboda na farko mutanen duk wanda yake da gaske lokacin zai tabbata. Saboda haka a Makka duka babu wani munafuki, saboda in ana wahala wanda yake da gaske kawai zai tsaya. Sannan kuma yana sa mutane su goge, su kuma san Allah kaɗai zai iya taimakon su. Sannan kuma lokacin da suka samu nasara za su riƙe shi da kyau, saboda sun san wahalan da suka sha. To an kawo waɗanda aka cutar da su irin su Ammar, su Bilal radiyallahu anhuma, da su Khabbab bin al-Arat radiyallahu anhum. To Allah ya ce wa mimman udhiya fillah Abubakar Siddiq. Cikin waɗanda aka cutar da su saboda Allah, saboda musuluncin da suke yi, akwai sayyidina Abubakar Siddiq. Za ga yana daga cikin manyan Qurayshawa, yana da arziki, Allah ya mishi wadata, kuma yana da kirki. Amma duk da haka saboda musuluncin nan sai da suka cutar da shi. Walamma ishtadda alaihi al-adha ajma amrahu ala al-hijra min Makka ila jihati al-Habasha. Lokacin da cutarwan ta yi tsanani gare shi, sai yanke shawara zai yi hijira daga Makka zuwa wajen Habasha. Wannan Habasha din a yanzu su ne wajen ƙasar Somaliya da Eritrea da wannan ita wanda mutane ke ce mata Habasha, Ethiopia. Za ka mutanen Habasha da Eritrea duk musulmi, mutanen a Somalia da Eritrea duk yawancinsu musulmi ne. A gani yawa. A Habasha din ma akwai musulmai da yawa, ita Ethiopia din akwai musulmai da yawa ƙwarai. To sai ya nufi wannan ƙasa. Fa kharaja hatta ata Barkal Gamad. Sai ya fita har ya kai wani waje da ake cewa Barkal Gamad. Barkal Gamad din wani waje ne wanda yake tafiyan kaman kilomita 140 daga Makka. Kaman daga nan zuwa wani gari kenan. Ya kai kaman Maro ko? Yawwa. Ko Mafara kilo 100 ne ko? Yawwa. Ya kai kusan Maro haka. To kaga ya tafiya sosai. Falaqiyahu Ibnu Dagina. Ibnu Dagina. Zaga irin na wani suka dan sanar Dugunna. Ainihin sunan Ibnu Dagina. Dagina ce. Sai wani shugaban wata kabila Ana ce Ibnu Dagina. Wa huwa sayyidu qabilatin azimatin ismuha Alqara. Shi shugaban wata kabila ne mai girma, ana ce mata Alqara, sunan kabila su kenan. Faqala ila aina ya Abubakar? Sai ce ina zaka je ga kai Abubakar, ina zaka fita haka? Faqala akhrajani qaumi, yace ai mutane na suka fitar da ni. Ba sun kore shi bane, a'a, abinda suke yi na cutarwa da suke yi, irin kora da hali aka yi mishi haka. Haka in ka zo wuri ba aka yi maka wani abu ko mara kyau, za ga an kore ka da hali ne, to kora aka yi mishi da hali. Fa uridu an asiha fil ardi wa abuda rabbi, saboda haka ina so in tafi a bayan ƙasa in bauta ma ubangiji na. Kaga bai gaya mishi ga inda yake so ya je ba, kawai ce ina so in tafi a bayan ƙasa. Ba dole ne duka abin da kake shiryawa ka gaya mutane. Idan kana so ka mallaki al'amarinka, kar ku duk abin da kake shirya ka gaya mutane. Yanzu ka ga matsalar da ake da shi, sai ka ga mutane saboda wannan abubuwan social media, komai mutum ya samu ya rubuta, ko ba haka bane? Zan yi kaza, a duk abin da su dama sun yi shi ne don a samu irin wannan abin da ya shafe ka kai na kanka ne, ba kar ka dinga da mutane. An haifi ɗanka ka je ka sa hoton shi, ba dole ba ne. An gane ko? Komi ka gina gida ka sa hoton shi, wani yana nan baka san miyagun da za su gani. Saboda haka kar ka duk abin da za ka yi na alheri ka aje shi, ba kowa za ka gaya ba. Akwai hadisi ista'inu alal hajat bil kitman, ala qada'il hawa'ij bil kitman. Ku nemi taimako akan biyan bukatunku da boyewa. Kar ga mutane ina so in yi kaza, in yi kaza, in ka a'a. Faqala Ibnu Dagina mithluka ya Ababakar la yukhraj, la yukhraj. Yace ai irin ka ya kai Abubakar ba a fitar da kai. Innaka la taksibul ma'dum. Yace lalle kai kana taimakon mabukaci wanda yake fakiri bai da komi, da matalauci, da wanda yake da mabukaci kana taimakon shi. Wa tasilur rahim, kuma kana sadar da zumunta. A gani sadar da zumunta da yan uwanka ya kasance kuna da kyakkyawan alaka da su. Idan abin taimako ya tashi zaka taimaka musu. An gane? To wannan yana daga cikin silatul arham. Wa tahmilul kal, kuma kana ɗaukan nauyi. Idan maraya ne kana ɗaukan nauyin shi, wanda ya gajiya kana taimaka mishi. Wa tuqrid daif, kuma kana ba da abinci da masauki ga bako. Wa tu'ina ala nawa'ibil haqq, kuma kana taimakawa akan musibu na gaskiya. Idan mutum annoba ta same shi, yayi gobara, wani ambaliya ya same shi ko wani abu haka, kana taimakawa akan wannan. Kaga wannan siffofi ne na Sayyidina Abubakar. In muka tuna kuma a hadisi na farko na Bukhari ko na biyu, kitabu Bad'il Wahyi, manzo Allah sa asala lokacin da ya ga mala'ika Jibril ya zo mishi a cikin kogo, ya matse shi, ce ikra, ce yi karatu. Ya ce ma ana bi qari, ya ce ni ban iya karatu ba. Ya ƙara matse shi, ya sake shi, ya ƙara matse shi, ce ikra, ya ce ka yi karatu. Ce ma ana bi qari, ya ce ni ban iya karatu ba, ba na karatu ne. Ya ƙara sakin sannan can ya ce mishi iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ya karanta shi waɗannan ayoyi biyar na farkon suratul Alaq. To da ya koma sai ya gaya ma Sayyidatuna Khadija ga abin da ya same shi, ce shi yana jin tsoro. Sai ta ce a wallahi la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai taɓa taɓar da kai ba. A gani kuma ita irin waɗannan siffofin ta gaya mashi cewa kana sadar da zumunta, kana taimaka ma mabuƙaci, kana ɗaukan nauyi, duk irin waɗannan siffofin. Kaga shi sai na Abubakar ya yi kama da manzo Allah sa a wannan siffofin. To duk wanda yake riƙe da wannan siffofin kuma Allah ba zai sa ya taɓe ba, baya faɗi ƙasa haka. An gane ko? Ko ya ɗan abin nan to zai miƙe. A farje wa fa ana laka jar, ya ce ni zan baka kariya. Irin zai bashi kamar mafakan siyasa haka zai, amma a garin shi inda yake, yace farje wa abudu rabbaka bi balaka, koma ka bauta ma ubangijinka a garinka. Faraja'a, sai ya dawo. Wartahala Ibnu Dagina ma'ahu, Sai shi Ibnu Dagina ɗin ya dawo tare da shi, ya yi tafiya tare da shi. Wa tafa fi ashrafi Quraish, ya kewaya wajen manya-manyan Quraish, duk ya zagaya ya ga gansu. Fa qala lahu, sai ya ce Abubakar la yukhraj mislu, ya ce ai irin Abubakar ba a fitar da irin shi, ba a koran irin su. Atakhrijuna rajulan yaksibul ma'dum, ya ce kuna fitar da mutum daga garin, kuna koran mutum wanda yake taimaka ma mabukata, yana taimakon mabukata, talakawa da mabukata. Wa yasilur rahim, yana kuma sadar da zumunta. Wa yahmilul kal, kuma yana ɗaukan nauyi na marayu da wanda ya gajiya. Wa yuqrid daif, kuma yana ba da abinci da masauki ga bako. Wa yu'inu ala nawa'ibul haqq, kuma yana taimaka akan duk masibu da annobobi haka na zamani, masibu haka da suka faru, wata masiba, gobara, wane duk ta auka mutum, yana taimakawa. Falam takzib quraishun bi jawari Ibn Dagina. To su Quraishawa sai ba su ƙaryata wannan mafaka ko abin nan kariya da shi Ibn Dagina ya bashi ba. Suka ce eh, sun yadda. Suna da wannan ɗabi'a mai kyau a gani. Wa qalu lahu mur Aba Bakr falya'bud rabbahu fi dari. Amma sun yadda tunda shi Ibnu Dagina din ya zo ya ce ya bashi kariya, to sun yadda. Amma su ma suna da sharaɗin su. Suka ce ka umarci Abubakar radiyallahu anhu ya bauta ma ubangijin shi a cikin gidan shi, kar ya fito waje ina sallah, ba san su ga wannan. Kaga cikin abin da kafirai ba su su ga ana bayyana da musulunci. To inda ake bayyana da musulunci, mutane za su zo su tambaya menene wannan, ko ba haka ba? Yanzu wani in aka ka tura shi irin hidiman ƙasa ɗin na wani gari, in ya je yana alwala kawai, za ga waɗansu suna ta kallon shi. Ku wanka ne za ku kuke amfani da ruwa kaɗan haka? Sai a ce a'a, ba wanka ba ne wannan, alwala ne. Lokacin muna hidiman ƙasa, wani aka tura shi wani gari, abokinmu, da azumi ne. Sai suka ce mishi ga abinci, ashe ce shi azumi yake. To ka sha ruwa mana. Ya ce a shi ba zai sha ruwa ba. Ya ce ana azumi ne. Suka ce ku zo ku ga wani ɗan ƙaramin yaro ya ƙi cin abinci, ya ƙi shan ruwa, ya ci azumi yake. Kaga wannan su ban san wannan azumin ba. To idan mutum yana nan za su fara tambaya menene wannan, menene wannan, har sai ga waɗansu musulunta. Falisalli fiha ma sha, to yayi sallan shi a cikin gidan shi, duk abin da ya so ya salla a cikin gidan shi. Wal yaqra ma sha, kuma ya karatu duk abin da ya so. Wala yu'dhina bidhalik, kada ya cutar da mu da wannan. Cutar wanda ya suke nufi, karatun Qur'ani ai ba cutarwa ba ne ko ba cutar da kowa. Amma su abin da sai gudu kada waɗansu ‘ya'yansu da matansu su ji shi alƙur'ani. Duk mutum na jin shi zai ya ji ma'anan shi, zai saurara, zai kuma yi imani an Allah ya shirye shi, to abin zai shiga ran shi. Wala yasta'lin, amma kar ya bayyana, kai ya bayyana da wannan. Fa inna nakhsha an yaftina nisa'ana wa abna'ana, ya ce mu muna tsoron ya fitini 'ya'yanmu, matanmu da 'ya'yanmu. Waɗannan suna gudun su karɓi gaskiya. Faƙala zalika Ibnu Dagina li Abi Bakr. Shikenan sai Ibnu Dagina ya je ya gaya masa na Abubakar gashi abin da suke cewa, ya yi riƙa bautan Allah a gida, kar ya bayyana a waje. Falabisa bi zalika ya abuda rabbahu fi dari. Sai saboda wannan sai ya zauna yana bauta ma ubangijin shi a cikin gidan shi. Wala yasta'lin bi salati, baya bayyana da sallan shi. Wala yaqra'u fi ghairi dari, baya karata alqur'ani idan ba a gidan shi ba. Ana ta yi haka, to gaskiya dole ta bayyana. Thumma ba da li Abi Bakr fabtana masjidan bi fina'i. Sannan sai wani ra'ayi da ya bayyana ga Abubakar, ya ga dai wacce yanke wata shawara, sai ya gina a filin gidan shi, sai ya gina masallaci. Wannan shine masallaci na farko da aka gina shi a musulunci. A wajen gidan shi haka, harabar gidan, sai ya gina masallaci. Wa kana yusalli fi, sai yana sallah a cikin shi. Kaga tunda ba a cikin gida ba ne, ya fito waje, amma duk filin gidan shi ne, sai ya zo yana sallah a cikin shi. Wa yaqra'u alquran, yana karanta alqur'ani kuma a cikin shi.
Fayanqadhifu alaihi nisa'ul mushrikina abna, sai matan mushrikai da 'ya'yan sai su cincirundu, su dafifi a wajen shi. Wahum yu'jibuna minhu, su kuwa suna yana burge su, suna jin daɗin wannan kata alƙur'ani ɗin. Ya wa yanzuruna ilayhi, yana ba su burge su kuma suna kallon shi. Wa kana rajulan bakka'an la yamliku aynayhi idza qara'a alquran. Shi sai na Abubakar mutum ne mai yawan kuka, da zaran ya fara kata alqur'ani sai ya ta kuka saboda tsoron Allah. Fa abza zalika ashraf Quraish, sai wannan ya razana manya-manyan Qurayshawa. Fa arsalu ila Ibn Dagina, sai suka aika ma Ibn Dagina, to zo fa akwai matsala. Fa qadima alaihim, sai zo musu. Fa qalu inna kunna qad ajirna Ababakar bi jiwarik ala an ya'budu rabbahu fi dari. Yace to mu fa mun ba Abubakar kariya, ba za mu cutar da shi ba saboda ka ba shi kariya, cewa akan sharaɗin ya bauta ma ubangijin shi a cikin gidan shi. Faqad jawaza, to ya fa wuce wannan, ya ƙetare wannan. Faftana masjidan bifina idari, sai ya gina masallaci a farfajiyar gidan shi, garka ko ƙofar gidan shi haka yawa. Wa ala nabi salatu wal qira'ati fi, ya kuma bayyanar da sallah da kata alqur'ani a ciki. Wa inna qad khashina an yaftina nisa'ana wa abna'ana, ya ce mu kuma muna tsoron ya fitini ƴaƴanmu, matanmu da ƴaƴanmu. Wato abin da suke gudu da ya jawo su zuwa ga musulunci. Suna nan suna ji alqur'ani za su musulunta, an gane, za su musulunta. Fa in habba an yaktasira ala an ya'budu rabbahu bi fina'i darihi fa'ala, wa in aba illa an yu'lina dhalika fasalhu an yarudda ilayka zimmata. Yace to in yana so ya bauta ma Allah shi a cikin farfajiyar gidan shi, to yayi haka din. Amma idan ya ƙi sai ya bayyana wannan karatun alƙur'anin da sallan shi, to ka gaya mishi kawai ya mayar maka da kariyar da ka bashi, cewa yanzu baka cikin ƙarƙashin kariyar shi. Fa inna qad khashina an nukhfiraka, mu kuma ba mu son warware alƙawarinka da wannan kariyar da ka bashi. Walasna muqirrina li Abi Bakr isti'lan, mu kuma ba mu barin Abubakar mu tabbatar mishi da wannan bayyanar da karatu alƙur'ani da yake da sallah din. Fata Ibnu Dagina Abubakar, sai Ibnu Dagina ya zo wajen sai na Abubakar, fa qala laqad alimta allazi aqadtu alaka alai. Yace to ka fa san abin da muka yi kulla yarjejeniya da kan shi da kai, cewa ba za ka yi bayyanar da sallah a waje ba, ba ka katin Qur'ani kuma a bayyana ba. Fa imma an taktasira ala zalik wa imma an tarja ila zimmati ilayya zimmati, ko dai ka takaito akan wannan, ko kuma ka dawo min da kariyar da na baka, shikenan. Fa inni la uhibbu an tasma al araba anni ukhfirtu fi rajulin aqadtu lahu. Yace ni ba na san Larabawa su ji cewa an warware mun alkawari kuma an warware wannan kariyar da na ba da na kulla da wani mutum. Faƙala Abubakar wa inni aruddu ilayka jiwarak, to ni na mayar maka da wannan kariyar da ka ba, wa arda bi jawarillah, ni kuma na yarda da kariyar Ubangiji. Kaga wannan yana nuna ƙarfin yaƙini na sayyidina Abubakar. Ya san za su dawo su dinga cutar da shi, amma yarda da wannan. Wannan Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, rawahu al-Bukhari. Wa kana zalika sababan li isa al-adan azim ila Abi Bakr. Wannan ya zama dalilin da suka dinga sadar da cuta mai yawa ga sayyidina Abubakar, suka dinga cutar da shi, suka dinga cutar da shi, amma duk ya daure saboda wannan bayyana da karatun da yake su ba su haka. Da ana mutane suna jin karatu alkur'ani suna fahimtar shi, zaka ga shi yasa ga da azumi ai mutane suna ta musulunta saboda suna jin ma'ana alkur'ani. A gani. To kaga cikin wannan abin da za a yi mai ƙoƙari mu dinga sanar da mutane alkur'ani, mu sanar da kawunan Mu sanar da waɗanda ba musulmai ba. Yanzu ga mutum ya zauna wanda ba musulmi ya zauna shekaru cikin ba wanda ya taɓa gaya mashi menene musulunci, ko ba haka ba? Ya ɗauka kawai addinin Hausawa ne. Me ake yi a sallah ɗin nan bai sani ba. Me ma'anan kiran sallah bai sani ba. A gani menene bambancin musulunci da addinin su bai sani ba. Kaga duk wannan a hankali a hankali ya kamata dan tattauna in ana yi da mutum, dan sanar da shi da hikima. Wa bil jumla falam yakhlu ahadun min al muslimin min adiyatin lahiqatu. Yace to a gaba ɗaya dai babu wani musulmi wanda ya kuɓuta daga wani cuta wanda ta same shi. Kowa sai da aka cutar da shi, kowanne, sai dai gwargwadon in mutum kila mai ƙarfi ne sosai za a ɗan rage cutar da shi ɗin saboda wani abu, in baya da dangi sosai za a fi cutar da shi. Walakin kullu zalika za a sudan tilqa sabatihim wa azimi imani. Amma duk wannan cutar wanda aka yi ta yi, dama ana cutarwa ne domin a sa mutane su bar musulunci. To wannan ya tafi a banza saboda sun dage, sun tabbatu. Sannan kuma imanin suna da girma. To saboda imanin suna da ƙarfi kuma sun tsaya ƙyam tsayin daka, bayan da za a yi da su. Duk cutar wanda aka yi sai da aka buga aka bar su. Fa innahu lam yuslimu li gardin dunyawi. To su musulmai na farko, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su miƙa kansu ga wani buƙata na duniya ba. Yarjuna husulahu fa yarhula irja'uhu, wanda suke fatan su samu ko dan su kuɓuta daga wannan cutar ko su samu wani abu wanda aka hana su, duk ba su yarda da wannan ba. Saboda haka inda sun yi haka sai a samu a mai da su kafirci. Walakin waffaqahum Allahu li idraki haqiqati al-iman fara'u kulla shay'in dunahu sahla. Sai dai Allah ya musu dace da fahimtan haƙiƙanin imani, cewa lahira wal akhiratu khairu wa abqa. Duk abin da ka samu wahala a nan duniya ɗan kaɗan ne, lokaci kaɗan ne zai wuce, amma lahira ita ne tafi kuma tafi tabbata. To sai suka kowane abu wanda ba wannan ba abu ne mai sauƙi, za su iya ɗaukan wahala. Kaga yanzu duk abin da zaka in ka yarda da cewa za ka yi, za ga duk wahalan ka daure, ko ba haka ba ne? Yanzu inda za a gaya mutane yanzu mutum ya tashi ya tafi a ƙasa ya je kamar Dange, yana zuwa za a bashi miliyan 1, saboda ya san darajar miliyan 1 ɗin. Wani ma a guje da ƙafa, ko ba haka ba zai je, ko ba haka ba ne? Yawwa, saboda ya san darajar abu, duk wahalan da zai sha zai abu nan, ya ce in ya gama ma zai ɗan sha magani haka. To shi yasa in mutum ya imani da abu ya san amfanin shi, za ga duk wahala ya daure haka. To lokacin da su kafirai suka yi ta wannan cutarwa, sai kuma suka ƙirƙiro da wata hanya duk dai su dai hana wannan addinin musulunci. Sai suka ƙirƙiro da hanyar a ɗan ruɗin mutum da abubuwan duniya. Musawamatul mushriki lin nabi sallallahu alaihi wasallam li yatruka da'wa. Tayin da mushrikai suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya bar da'awa, a kawo mishi wannan, to ko ka karɓi wannan mana, ka bar dai wannan abin da kake, ka karɓi kaza mana, shine za mu gani. Walamma ra'a kuffar Quraish. To kafin wannan za ku ga duk da su kafirai din na Makka, za ku ga suna da kiyaye alƙawari, ko shi Ibnu Dagina din tunda ya ce ya bashi kariya, suka yadda kuma ba su cutar da shi ba. Da suka ga ma a sharaɗin nasu bai bi ba, ba su fara abin nan ba, ba su fara cutar da shi ba, sai da suka je suka gama Ibnu Dagina din, to ga abin da ya faru. Saboda haka shi riƙe alƙawari yana daga cikin muhimmin abu. Cikin al'adun da Larabawa suke da shi, suna da tun a zamanin jahiliya suna da shaja'a, wato suna da jarumtaka, sannan kuma suna da kyauta, a gani, suna da kiyaye alƙawari duk da waɗancan halin jahiliya, amma suna da waɗannan, a gani. Waɗannan duk ɗabi'u ne masu kyau wanda sauran abin da ya rage ne daga addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. To lokacin walamma ra'a mushrik kuffar Quraish anna zalika al'adha lam yujidhum naf'a, bal kullama zadu almuslimina azan izdada yaqinuhum.
Lokacin da kafiran Qurayshawa suka ga cewa wannan cutarwan bai yi wani amfani ba, daidai duk lokacin da suka ƙara ma cutar da musulmi, sai yaƙinin su, sakankancewansu da musulunci sai ya ƙaru. Ana ƙara cutar da su kuma suna ƙara imani. Ijtama'u lishura fi ma bainahum, sai suka taru domin su yi shawara a tsakaninsu. Faqala lahum Utba bin Rabi'a al-Abshami min bani Abd Shams bin Abd Manaf. Sai wani Utba ɗan Rabi'a al-Abshami daga cikin Banu Abd Shams bin Abd Manaf, wa kana sayyidan muta'an fi qaumi, shi kuma shugaba ne wanda ake jin maganan shi a cikin mutanen shi. Sai ya ce musu: ya ma'ashar Quraysh, ya ku taron Qurayshawa, ala aqumu li Muhammad fa ukallimuhu wa urida alaihi umuran allahu yaqbalu ba'daha fa nutihi iyyaha wa yakuffa anna. Yace ba ku bari in tashi in je wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam in mishi magana, yi magana da shi, in kawo mishi waɗansu abubuwa, waɗansu al'amura, ƙila ya karɓi waɗansu. In ya karɓa, ga kaza, ga kaza, ga kaza. In ya karɓi waɗansu shikenan sai mu bashi. Wa yakuffa anna, ya kame daga gare mu, ya daidai na wannan cewa a daina bautan gumakan nan, saboda bautan gumakan yana tare da shugabancinsu da samun kuɗin da suke. To su suna ganin idan an daina shi, wannan girman nasu ya kushe. Faqalu ya Abul Walid fa qum ilayhi fa kallimu. Suka ce: ah, Abul Walid, alkunyan shi kenan, je ka tashi ka je kai mishi magana. Wa dhahaba ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli fil masjid. Sai ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a masallaci. Wa qala: ya ibn akhi, ce ya kai dan uwana, innaka minna haythu qad alimt min khiyarina hasaban wa nasba. Ce kai a cikin mu kana da matsayin da ka sani, kana daga cikin mafifitan mu a wajen daraja da kuma wajen nasaba. Nasaba shine irin tsatsan gidanku, daga gidan girma kake. Wa innaka qad ataita qaumaka bi amrin azim, ce ka zo mutanenka, hakika ka zo mutanenka da wani al'amari mai girma. Farrakta bihi jama'atan, ka raba jama'ansu da shi. Wa safahta ahlamahum, ka wawantar da hankulansu. Wa ifta alihatan wa dinahum, ka aibanta addininsu, gumakansu da addininsu. Wa kafarta man madha min aba'ihi, kuma ka kafirta duk wanda ya wuce daga iyayensu. Fasma minni arid alayka umuran, ya ce to ka saurare ni, zan kawo maka waɗansu abubuwa. Tanzur fiya, ka duba a cikin su, la'allaka taqbalu minha ba'da, kila ka karɓi wani sashi daga cikin su. Faqala alayhi salatu wassalam: qul ya Abul Walid asma. Yace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: ya kai baban Walid, faɗa, ina nan ina sauraron ka. Kaga dai yana ta magana shi, manzo Allah ya saurare shi. Ya daga cikin ladubban magana, mutum yana magana ka saurare shi, ka yi husnul istima, ka saurare shi, ka ji me ya zo da shi. Faqala ya ibn akhi, je na'am na'am. Abinda malai yake ƙara mana, kiran shi da Abul Walid din ma akwai girmamawa. Kaga yanzu kamar mutum ya zo maka ce Alhaji, ka girmama shi, ko ba haka ba? Ko malam, wani dai laƙabi haka, to kaga girmama shi. Kaga manzo Allah sai ya mishi magana da magana wanda zai ya girmama shi kuma ya saurare shi. Wa qala ya ibn akhi, ya ce ya kai dan uwana, kaga shi ma ya girmama shi. Kaga alaman wannan mutum ya girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekaru kaga ni kamar a Hausa ne ka ce kai ɗana, ce ya kai dan uwana, in kunta turidu bima ji'ta min hadha al-amr malan jama'ana laka min amwalina hatta takuna aktharana malan. Idan kana son dukiya ne da wannan abin da ka zo da shi, to za mu tara maka daga dukiyoyinmu, za mu tara maka dukiya har sai ka fi kowa dukiya. Kawai ka gaya mana kuɗi kake so, shi yasa kake wannan. To in kana son kuɗi za mu tara maka dukiya sai ka fi kowa dukiya. Haka bai za yana sauraron shi. To in kunta turidu sharafan sawwadnaka alaina hatta la Girma ne, ɗaukaka ne, to za mu shugabantar da kai, kana cikin manyanmu, har ba za mu yanke wani abu ba sai da kai. Wa in kunta turidu mulkan malaknaka alaina. Idan kuma kana son mulki ne, ba kai ne ka zama shugaban gaba ɗaya, ba ka zama cikin manya ba kawai, a'a, to za mu sa ka zama kai ne sarkin mu, shikenan. Wa in kana hadha alladhi ya'tika ra'iyyan min al-jinn la tastati'u raddahu an nafsik talabna laka tib wa badalna fihi amwalana hatta nubri'aka. Idan kuma wannan abin da kake gani wani aljani ne kake gani yana zuwa maka, irin a Hausa a ce isko kai ko shi kake gani, wanda baka iya mai da shi, baka iya hana shi, baka iya ture kai shi daga gare ka, to za mu neman maka magani, mu bayar da dukiyoyinmu har mu warkar da kai daga gare shi. Fa inna rubbama galiba tabi'u ala rajul hatta yudawa. Ce wani lokaci aljani zai rinjaye mutum sai an mishi magani sannan ya ƙyale shi. Fa qala alayhi salatu wassalam, laqad faragta ya Abul Walid. Ce ka gama kai Abul Walid? Kaga ya saurare shi duka. Kamar da malami magana ya ƙara kuma kira shi da wannan Abul Walid. Bai kira shi da duk wannan abin da wani zai harzuka shi, kai ni kake ga irin wannan magana, za su yi shiru. Ya ce ka gama Abul Walid? Ya ce qala na'am. Qala fasma amin. Ya ce to saurara daga gare ni. Shi bai gaya mishi wani magana ba. Fa qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awwala suratul Fussilat. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta farkon suratul Fussilat. Me ya karanta mishi? Bismillahir rahmanir rahim, hamim. Sunan Allah mai rahama mai jin kai. Hamim. Malamai suna maganan cewa waɗannan ayoyin Allah kaɗai ya san ma'anansu, amma da cikin abin da suke nunawa, Ƙur'ani an yi shi ne da waɗannan haruffa na Larabci wanda Balarabawa sun san su, amma ba su iya kuma su su haɗa magana irin shi. Tanzilun minar rahmanir rahim. Wannan Ƙur'ani littafi ne saukakke daga Allah mai rahama mai jin ƙai. Kitabun fussilat ayatu, littafi ne wanda aka yi bayanin ayoyin shi daki daki, aka rarrabe su, ga abin da ake so ka yi umarni, ga abin da aka hana, komi an yi bayanin shi dalla dalla. Ƙur'anan arabiyya, shi Alƙur'ani ne abin karantawa ne balarabe, da Larabci harshen da suke ji, da ƙaumin ya'lamun, da mutane suka sani. Wato masu ilimi suna fahimtar shi. Bashiran wa nadhiran, shi Alƙur'anin nan yana ba da bishara cewa duk wanda ya yi aikin alheri, ya yi imani da Allah, ya aiki na ƙwarai, to yana da sakamako mai kyau tun a nan duniya, da sakamako ko mai kyau a lahira. A duniya zai yi rayuwa mai daɗi, a lahira kuma yana da sakamako mai kyau. Yanzu wanda za ka gan shi kafiri, za ga rayuwar cikin rigima take. Ba ka gane haka sai ka ga ƙasashen Turawa inda ake da kuɗi sosai, sai ga mutane suna zuwa suna suicide, ko mutum ya je ya kashe kanshi. Wani ga sai jirgin ƙasa ta zo kawai sai je ya faɗa, ko ba haka ba ne? Wani ga ya faɗo daga abin nan, kai kuwa nan ga sauro, ga kaza, ga kaza, amma saboda ka da imani da Allah, ko ba haka ba ne? Shikenan za ka ci tuwo ka abin nan kawai ka je ka. Wani kafir ya taɓa zuwa, ɗan Amerika ya je Morocco, Maghrib, sai suka shiga mota, ana tafiya kawai sai motar ta tsaya ta yi faci, kuma direban bai ɗauko spare ba. Sai ga mutanen kawai sun fito, kawai suka ci gaba da suka ci haka Allah ya kaddara ka, suka kama tafiya kawai da ƙasa. Sai ga kai, da Amerika ne za su fara zage-zage, ko ba haka ba? Za su fara zagi, su fara faɗa, damuwa dai ya kama su a gani. To musulunci shine ke da rayuwa mai daɗi, ba abin da ya kai kwanciyar hankali. To za ga duk wanda yake ba Allah a cikin ranshi, kullum rayuwar cikin kunci take. Za ga cikin abin da ke kashe mutane da yawa irin kamar America, sudden cardiac death, irin bugun zuciya nan da nan kaga mutum ya mutu saboda rayuwar ba Allah, dan abu kaɗan komai firgita shi yake. To shi wannan Alƙur'ani yana ba da bishara wa nadiran, kuma yana gargaɗi ga waɗanda suka ƙi bauta mu Allah, suka ƙi yin aiki na ƙwarai, cewa akwai azaba tun a nan duniya da kuma na lahira. Ka gani tun a nan duniya za ka ga duk wanda ke wani laifi akwai irin hukubar da Allah zai mishi tun a nan duniya.
Fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. To mafi yawansu sun kau da kai, sun bijire ma wannan gargaɗin alƙur'anin da gargaɗin da yake yi da bisharar da yake. Fahum la yasma'un, saboda haka su ba su saurara, ba su ji, ba su jin kira. Abinda ake gaya musu ba su saurara, ko da sun ji haka amma ba su ji na karɓa. To dan saboda ma bijirewar da suka yi, wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilai, suka ce ai zukatanmu suna cikin wani kwasfa, wani rufi daga abin da kai kiran mu zuwa gare. Saboda haka dama zuciya ke fahimta, to zuciyar ta riga ta shiga wani murfi, kaga ba wani abin da zai kai gare ta. To kuma ina ne ke kai sako zuwa ga zuciya? Da ido ne ko da kunni. Wa fi adanina waqru, akwai kuma wani nauyi a cikin kunninmu, kunninsa akwai kurumta, ba su jin magana. Wa min bainina wa bainaka hijab, tsakaninmu da kai kuma akwai wani shamaki, ba mu ganin ka. Kaga in zuciyar ba ta gani, abin da ke kai wa zuciyar da ji da gani duk sun rufe. Fa'amal inna na abin, suka ce to kai aiki da addininka, inna amilu, mu muna aiki da addinin, kowa dai ya riƙe nashi kawai. Sai Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, to kai musu bayani ka ce ni mutum ne kawai irin ku. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, halittar shi na mutum ne, mutum ne dan adam ne, amma bambancin mu da shi yuha ilayya annama ilahukum ilahu, amna mun wahayi cewa abun bautawan ku abun bauta ne ɗaya, fastaqimu ilai, to ku tsayi zuwa gare shi, ku tsaya ku bauta mishi kadai, ku yi duk abin da yayi. Sannan ilaihi ɗin nan kuma ku yi saboda shi ne kawai, ikhlasi. Saboda in baka yi aiki saboda Allah ba, duk mutum aikin da yayi in ba saboda Allah ya ba, ya ɓaci. Kamar yadda muka yi magana, kar kai wani aiki wai saboda ko kana son kai wani siyasa nan gaba, ko kai wani abu, ko kuma kana yin wani abu wai dan jama'a su tuna da kai, ko ba haka ba ne? Yawa, in nan shekara 100 ma duk mutane sun manta da kai, ko ba haka ba ne? Yawa, to kar kai wani abu, duk wannan kai kawai saboda Allah. Ko kuma saboda duk aikin da kai za a samu tawaya a ciki, sai Allah ya ce wastaghfiru, kuma ku nemi gafaran shi. Ka yi aiki, ka tsaya ka yi aiki abin da Allah ya ce ka yi, umarnin da ya yi ka bi, hanin da ya yi ka bari, ka kuma yi saboda shi kawai. Kuma kurakuran da aka samu ka dinga neman gafaran shi. Sai Allah ya ce wa wailul lil mushrikin, azaba ta tabbata ga mushrikai. Kuma azaba ta tabbata ga mushrikai masu yin shirka. Alladhina la yu'tuna zakat, waɗanda ba su yin zakka, ba su tsarkaka kansu ba, sannan kuma ba su taimaka wa bayan Allah. A gani shi ibada daga akwai tsakaninka da Ubangiji, sannan akwai kuma kyautata ma kai yi bauta zuwa ga Allah, sannan kuma ka kyautata ma bayan shi. To su ba su bauta ma Allah kuma ba su kyautata ma bayan shi. Wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su masu kafircewa ne game da ranar lahira, ba su yarda da ranar tashin alƙiyama ba. Saboda haka duk wanda bai yarda da ranar tashin alƙiyama ba, za a komi zai baya wani tsoro, ce daga duniya sai Kaduna, ko ba haka ba, duk wani mugun ɓanna zai, saboda ba ya tunanin wai za a yi wani abu. Ka gani? Larabawa suna cewa man amina al-iqaba asa al-adab, wanda ya san ba za a mishi komi ba, to sai rashin ladabi, ko ba haka ba ne? To shi yana tunanin ba abin da za a yi fa, in dai nan duniya ya sha, shikenan. Shi yasa ga abin nan ɗin kafirai, akwai wani littafi wani kafiri ya yi, 48 Laws of Power, wanda waɗansu da yawa mutane haka suna bin irin wannan. Waɗansu hanyoyi ne na Yahudanci haka. Za ka ce wai don't offend the wrong person. Kar ka sake ka saba ma wanda ka san zai rama. Ya ce akwai, in ka ga mutum irin wanda in kai mishi abu haka ba komai zai faru, ka cuce shi. Amma wanda ka san zai rama baya kyalewa ko, to kar ka taba shi. To duk abin da mutane ba sani ba, duk wanda ka cuta wrong person ne. Duk wanda ka cuta wrong person ne, ko ba haka ba ne? Saboda zaluncin da kai wannan yana nan, ya maka addu'a bai ce komai ba, ya ce Allah ya isa, Allah zai karɓa addu'a shi. A gani, to kowane mutum wrong person ne ka cuce shi.
Da yawa za ka ga waɗansu suna bin waɗannan 48 laws of power ɗin, suna bin su. Za ga su duk yawancinsu abubuwan Yahudanci ne. Za ga an ce wai zama kaman abokin mutum amma work as a spy. Ka biyo kaman abokin shi ne amma kana nan kana leƙen asirin shi yadda za ka kwashe ƙafan shi. To wannan duk abubuwa ne na shaidanci haka. To duk wanda ka cuta wrong person ne. To shi yasa duk wanda baya tunanin lahira za ka komi zai, wani ma zai ce wai ai in an je can zai biya. Ha, ina ka sani za ka iya biya? Komi a nan duniya fi sauƙi. Sai Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati. Bayan an kawo siffan kafirai din, to Alqur'ani kullum zai kawo maka, in ya kawo marasu kirki zai kawo maka masu kirki. Sai to lallai waɗanda suka yi imani da Allah wa amilu salihati, suka aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine wanda aka yi saboda Allah, kuma yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma mutum na da imani. Lahum ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda baya yankewa. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn. Kace shin ku kuna kafirce ma wanda ya halitta ƙasa a cikin kwana 2? Wa taj'aluna lahu andada, kuma kuna sanya mishi kishiyoyi. Zalika rabbul alamin, wannan shine ubangijin talikai, dukkan halittu shi halicce su. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha, kuma Allah ya sanya duwatsu kafaffu a saman ƙasan, a cikin su a saman. Wato duwatsu suna hana duniya ta dinga raurawa da za ga ana ta girgizan ƙasa. Sai Allah ya sanya duwatsu suna kakkafe da duniya. Wa baraka fiya, kuma Allah ya albarka a cikin ƙasa. Duk inda kaga ƙasa tana da albarka, sai dai wata ƙasan za ta yi maka shuka ne, wata yashi ne za ka ɗiba ka yi gini, wata a ƙasan akwai fetur ko wata akwai zinari, wata akwai kaza. Ko ina dai da ka gani Allah ya sa mata albarka. Sai dai kawai matsalan ba ka gane wani irin albarka ne ke wurin ba. Sannan ko shuka ne za ka ga abin da bai yi a nan ba wani zai yi a wani wuri. To ba dole ne ba ka gane menene albarkar da yake yi a nan wurin sai ka amfana da shi. An gane ko? Yanzu kaga kaman ƙasar Sokoto za ka ba a yi ruwa da wuri ba, amma kafin wani wasu wurare inda aka fara ruwan kafin su yi girbi na a yi, kaga akwai irin albarkar da Allah ya sa mata, ko ba haka ba? To wannan duka ko ina ƙasa Allah ya mata albarka. Saboda haka kuma yana daga cikin hikimar da mutane za su yi, in kuna da fili naku na gado, kar ku yi saurin sai da shi, kar ku yi saurin sai da shi. Yanzu wani sai ka ga wai za a mishi zanen suna, yana da gona ya je ya sai da ita. Babu hikima a cikin wannan kwata-kwata, ko ba haka ba? Gonan nan wajen samun abinci ne, ka sayar ka je ka yi hidimar suna, to ina hikima a cikin wani irin wannan? Saboda haka ba sai abu ya kai abun nan, kana da gona na gado kar ka sayar. Ku ƙoƙari ku noma. Ka gani yanzu cikin wahalar da mutane suke saboda an daina noma ne, dan wani abu ya tashi ko an sai da gona. In kana da abinci duk rigima fa kaɗan ne, ko ba haka ba ne? Wa qaddara fiha aqwata, sannan Allah ya kaddara dangogin abinci a ciki, iri irin abinci. Fi arba'ata ayyam, cikin kwana 4. Wato kwana 4 ɗin nan da wancan biyu na halittar ƙasa, da biyu kuma a cikin shi aka sa aka mulmula ƙasan, aka sanya mata duwatsu da abinci iri-iri cikin kwana, ba kwana 4 ne daban ba, kwana 2 na halittar ƙasan, sannan kwana 2 na sanya duwatsu da abinci iri-iri. An gane ko? Yawwa. Sawa'an lisa'ilin, daidai da daidai ga masu tambaya. Thumma stawa ila sama, sannan sai Ubangiji yayi nufa zuwa ga sama. Wa hiya dukhan, lokacin ita sama din tana hayaki ne, saboda ruwa da aka yi da ke ƙasa haka, tururin shi da ya tashi. Fa qala laha wal ardi itiya taw'an aw karha, sai Allah madaukin sarki ce ma ƙasa da ita da sama, da ita saman da ƙasa, ku zo ku bi umarni na, tau'an kuna so, aw karhan ku kuma bisa tilas.
Qalata ataina ta'i, sai suka ce mun bi, muna masu biyayya. Faqadahunna saɓa samawat, sai Allah ya mayar da su sammai bakwai. Wannan hayakin da yake, sai Allah ya mayar da su sammai bakwai fi yawmin, cikin kwana 2. Ka kwana 2 an halicci ƙasa, kwana 2 aka sassa abubuwa a cikin ƙasa, sannan kwana 2 kuma aka halicci sama. Wa auha fi kulli sama'in amra, kuma Allah ya umarnin kowace sama, ya yi wahayin kowace sama da umarninta. Wa zayyana sama'a duniya bi masabih, ko maka ƙawata saman duniya da taurari. Wa hifza, kuma da tsari, duk wani shaidanin da ya je ya sato ji sai a jefe su da su. Zalika taqdirul aziz alim, wannan kaddarawa Allah ne mabuwayi, gwani gagarabadau, al alim masani. Fa in a'radu, to idan sun kauda kai, fa qul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati wa samud, adin wa samud. Kace to ina gargaɗin ku, ina tsoratar da ku da wata tsawa irin tsawon Ad da Samudawa. Iz ja'atuhum rusulun min bayni aydihim wa min khalfihim, lokacin da manzanni suka zo musu ta gaban sa ta bayan su, Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Qalu law sha'a rabbuna la anzala mala'ika wa inna bima ursiltum bihi kafirun. Yace ai da ubangijinmu ya so da ya saukar da mala'iku, to mu kafirai ne da abin da kuke. Fa amsaka Utba fi, sai shi Utba din ya kama bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana jin ya ce anzartukum sa'iqatan misal sa'iqati adin wa samud, sai kama bakin, irin ka rufe bakin mutum haka. Yana jin tsoron saboda ya san duk abin da manzo Allah baya faɗin ƙarya. To ya ga masa ko ina muku gargaɗin wata tsawa, to tsawon nan tana iya faɗo musu ta halaka su. Wa nashada rahim, ya kuma haɗa shi da saboda zumunci, ya duba girman zumunci, ai ya kufa an zalik, ya kame daga wannan, kar ya musu wannan magana na tsawon nan ta faɗo musu. Falamma raja Utba sa'aluhu faqal wallahi laqad sami'tu qawlan ma sami'tu mithlahu qad. Lokacin da shi Utba din ya koma musu sai suka tambaye suka ce, sai ya ce wallahi na ji wani magana wanda ban taɓa jin magana irin shi ba. Na'am.
Allah ayar nan, Allah ka tambaya wani akwai wani alarama wanda zai rattala mana waɗannan ayoyi da suka kawo su ne amsar da Allah ya ba abubuwan can aka nema da shi su ne ayoyin su amsa kawai shi ma Allah bai zai ba waɗanda ke karanta wanda da Allah akwai wani makaranci na wannan ka neme shi ya rattala mana su.
Na'am.
Tambaya mana in akwai wani makaranci na wannan ya rattalo mana waɗannan ayoyi.
Eh. Na'am, to lokaci ya kusa ne, bari an gama sai mu yau.
Ba lokaci.
Ba wai malam na cewa akwai alarmomi ai ga malaman abin nan wai su karanto mana ayoyin ko? Wannan shine amsar duk abin da suka ba. Ansar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Ya karanta masa alqur'ani ne, sun gane ga abin da manufan da ya zo da shi, ba dukiya yake so ba, kuɗi yake so ba, ba kuma mulki yake so ba. Yau. Akwai ɗan abin da na so mu kai wannan, mu kai abin da lokaci saura minti 3. Yawa. Sai ce wallahi ma huwa Bishir. Ya ce ban taɓa ji wani magana irin shi ba. Wannan wallahi ba waƙa ne ba, wala bil kahana, ba kuma bokanci ne ba, wala bisir, ba kuma dabo ne ba. Ya ma'ashara Quraish, ya ce ya ku taron Quraish, ati'uni, ku ji magana na, ku biyun biyayya, faj'alu hali, ku sanya bar wannan gare ni. Khallu bainar rajul wa baina ma huwa fi fa'tazilu, ku kyala mutumin nan da abin da yake, ku kaurace mishi. Wallahi la yakuna li kalamihi lazi sami'tu naba, wallahi wannan maganar da na ji daga wurin shi yana da wani babban al'amari, akwai babban al'amari da zai faru da shi. Fa in tusibul arab kufitumuhu bi ghairikum, idan Laraba suka zo suka cin mishi, a ce sun kashe shi misali, to an isar muku da shi ba tare da ku wani ya yi muku aikin da kuke so ku yi. Wa in yazhar ala arab fa izzuhu izzukum, idan kuma ya yi nasara akan Laraba to ya rinjaye su, to girman shi girman ku ne, in naka ya samu kai ma ka samu. Fa qala laqad sahiraka Muhammad, ya ce a Muhammad ya yi maka sihiri.
Faqala hadha ra'ayi, yace ni dai wannan shine ra'ayi. An gane ko? To waɗannan ayoyin kun ga abin nan ɗin Alƙur'ani wanda an gaya mashi wannan maganan ga abin da ya je da shi. A wata ruwayan ma har sai da ya tambaye shi, kai da Abdullahi wane ya fi wani? Da shi da mahaifin shi. Manzo Allah sai ya shiru. Kai da Abdul Muttalib wane ya fi wani? Manzo Allah sai ya shiru, bai ce shi komai ba. Wannan abu yake so ya cimma irin wannan. Sai ce to in dai su sun fi ka, to su sun bauta ma abin nan waɗannan gumakan. In kuma kai ka fi su, ba mu taɓa jin wani ɗaya ce ya fi iyayen shi ba. Manzo Allah sai ya shiru. Sai da ya gama sai karanto mishi wannan ayoyi. Allah ya taimake mu. Bari in an gama kila mala ce wani ya karanta a lokaci. Alhamdulillah, muna da ƙara abin da mutane a ƙara addu'a, wannan faɗa na Nijar da ake so ya faru, Allah ya tsare mu kar ya faru. Wato ko mutum yana ganin ba zai faru gare shi ba, da an fara faɗa duk wannan ƙasan Afirka ta Yamma sai abin da Allah ya kafa. Ba wai nan mu kusa-kusa da ake kusa da Nijar ba, saboda ƙasashe ne yanzu waɗansu suna gefen nan, waɗansu suna gefen nan. Nijar da Mali da Burkina Faso da Algeria. Yawwa. Yawwa, to za a zo ne duk abubuwa rikicewa su gaba ɗaya, ba a san iyakar shi ba. Yawwa. Sannan kuma muna ganin Ukraine ana yaƙi ko? Muna nisa da su, amma abin yana shafar mu hannan. Saboda haka in abu ana yi kusa da kai, duk wani wanda yake ganin yana nan ƙasar yana da nisa da Nijar, kowa sai abin ya shafe shi. Saboda haka man gobara ne ta tashi, ba a san inda za ta tsaya ba, ba a san ko wanda za ta haɗe ba. Saboda haka mai ta addu'a. Wannan abun duk wanda ke so ya wannan, Allah ya kame mana hannun shi. Duk wanda ke son fitina, kuma kar a yi wasa, fitina ba kaɗan ba ne. Yanzu ka je ka ga Libya abin da ya faru a ciki, ka ga Syria abin da ke faruwa a ciki, ka ga Yaman abin da yake faruwa, duk ƙasashen musulmi an cinna masa fitina, ka ga Sudan abin da yake faruwa a ciki. Saboda haka mai ta addu'a, duk wannan, duk inda muka yi sallah mai addu'a, duk wanda ke son ya kawo maslaha Allah ya taimake shi, wanda ke son ya kawo fitina Allah ya kama hannun shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.